Almartabatu thaniya, mataki na biyu, al'imanu, shine imani. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'batan, yana da yanki 70 da ‘yan kai, 73 ko 79. Fa'alaha, mafi ƙololuwa, mafi girman imani, ƙaulu la ilaha illallah, shine wanda ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta wanda bi cancanta da gaskiya sai Allah. Wa adinaha, mafi ƙanƙanta daga cikin imani, imaqatul adha an tariq, kusar da ƙazamta akan hanya. Wal haya'u, kunya, shu'batun min al iman, wani yanki ce, wani reshe ce daga cikin rukunin imani. Wa arkanuhu sittatun, rukunan imani guda shidda ne. An tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da kuma ranar ƙarshe, wa bil qadari, da yin imani da ƙaddara, khairihi, mai kyau, wa sharrihi, da mara kyau. Waddalilu ala hadhihi al-arkanu sittatun, dalilin akan wa'annan rukunan guda shidda daga Alqur'ani, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba wai aikin da'a shine ku juyar da fuskokinku mahudar rana ko faɗuwarta ba. Walakin birra, sai dai aikin da'a shine man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da kuma rana ta ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littafin Allah, da littafin Allah, wan nabiyyi, da annabawan Allah. Wad dalilu qadari, dalilin ƙaddara, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: inna kulla shay'in, lalle mu kowane abu, khalaqnahu, mun halicce shi, bi qadar, da ƙaddara. Almartabatu thaniya, mataki na uku cikin matakan musulunci. Mun yi musulunci, yanzu mun gama da imani, sai na uku shine al-ihsan, kyautatawa. Rukunin wahidun, yana da rukuni ƙwara ɗaya. Wa huwa, ita ce ko shine, an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganinsa, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganinka. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa: inna Allaha ma'al ladina taqaw, lallai Allah yana tare da masu taqawa, masu tsoronsa, walladhina hum muhsinun, su ne wa'annan da suke kyautatawa. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya sake cewa: wa tawakkal 'alal azizir rahim, ka kuma dogara ga mabuwayi mai rahama, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake ganinka yayin da kake tashi don yin sallah. Wa taqallubaka fis sajidin, kuma yayin jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Innahu huwas sami'un alim, haƙiƙa shi mai ji ne, masani ne. Wa qawluhu ta'ala: wa ma takunu fi sha'anin, kuma babu wani al'amari da kai annabi kake zamantowa a cikinsa. Wa ma tatlu minhu min qur'an, kuma babu wani abu na alƙur'ani da kake karantawa. Wala ta'amaluna min amalin, kuma babu wani abu da kuke aikatawa kai da al'ummarka.
Illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fihi, sai mun zamanto muna kallon ku lokacin da kuke kutsawa a cikinsa.